وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddari rayuwarmu da kawowa wannan maraice mai albarka. Yau muna ranar Lahadi, 7 ga watan Ramadan, wanda ya yi daidai da 17 ga watan 3 miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekaru 2024 idan ya inganta. Ga mu a wannan farfajiyar masallaci mai albarka a nan garin Mokwa, a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Naija a tarayyar Najeriya. A ci gaba da tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka, muna cikin Suratul Ɗariq, inda a jiya muka tsaya a ƙarshen aya ta 7, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake bayanin yadda ya halicci ɗan Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan Adam ne daga ruwan maniyyi, wanda yake fita daga tsatson namiji da kuma ƙirjin ita mace. To sai Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna wa ɗan Adam yadda fa ya halicce shi daga ɗigon maniyyi da ba a san shi ba, har aka zo aka ya iya rayuwa a duniya. To kaga ya koma gurin Allah, Allah ya tayar da shi, shi ya fi komai sauƙi. Shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, innahu ala raji'ihi.
إنه على رجعه لقادر.
Yauma.
يوم تبلى السرائر.
Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce, innahu ala raji'ihi laqadir. Lallai shi ɗan Adam, Allah yana da iko akan tayar da shi bayan mutuwa. E, ai, innahu ala raji'ihi, ai, ba'athil insani ba'da mautihi, shine tashin ɗan Adam bayan mutuwarsa. To, laqadirun, Allah yana da ikon haka. Kai kanka ka san Allah yana da ikon tashinka, tunda asalinka maniyi ne, kuma maniyi kowa ya san ba abu ba ne mai rai. Amma a jikin wannan maniyin sai da Allah ya fitar da halittanka har ka zamto yadda ka zama. To kaga kuwa dan ka mutu ka rididdige ka zama ƙasa, ƙashinka ma ya rididdige ya zama ƙasa. To Allah ya tayar da kai bayan mutuwa shi ya fi komai sauƙi. To Allah ya ce innahu, lallai shi Ubangiji, ala raja'ihi, akan ya maido da ɗan Adam bayan mutuwansa, laqadirun, Allah mai iko ne akan haka. To da wani lokaci ne Allah zai tayar da ɗan Adam bayan mutuwarsa?
Allah ya ce zai tayar da shi ne yawma tubulas sara'iru, ranan tonan asiri, ranan da Allah yake fitar da dukkan wasu asirce-asirce, shine dama'irul qulubi fil aqaidi wan niyyat. Ranan da Allah yake fitar da abin da zukata suka ɓoye na aƙidu. Idan kana da kyakkyawan aƙida, a ranan alƙiyama Allah zai bayyanar. Idan kana da mummunan aƙida, a ranan alƙiyama Allah zai bayyanar. Wan niyyati, haka nan ma ninyoyi. Idan kana da kyawawan niyya a cikin ayyukan da kake aikatawa, Allah zai bayyana. Idan ma kana da munanan niyya a lokacin da kake aikata wani aiki, Allah ya sani. A ranan tashin alƙiyama Allah zai tona maka asirinka. Wa qala Ada'u bin Abi Rabah, Ada'u dan Abi Rabah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, da ya zo fassara wannan ayan faɗin Allah yawma tubulas sara'ir, ranan da ake bankaɗo asirce-asirce, sai ya ce as-sara'iru, asirce-asirce da ake bankaɗowa a filin tashin alƙiyama, ya ce su ne fara'idul a'amali, ayyuka na farilla, su ne Allah zai bincika. Su ne kaman as-salatu was-saumi, sallah da azumi. Shin kana sallah ko ba ka yi? Shin kana azumi ko ba ka yi? Ranar tashin alƙiyama Allah zai tona maka asiri. Amma yanzu abin ban takaici, abin zub da hawaye, abin baƙin ciki, a cikin garin Makwada za a gaya maka matasan da ba sa sallah, wallahi sai ka zub da hawaye idan kana da tsoron Allah. Da za a gaya maka matasan da ba sa yin azumi kuma suna da'awan musulunci, wallahi sai ka kasa bacci idan kana jin tsoron Allah. Ba ka ɓuya ba, ka ƙi yin sallah, ranan alƙiyama sai Allah ya tona asirinka. Ba ka ɓuya ba, ka ci abinci ana azumi, ranan alƙiyama sai Allah ya tona asirinka. Haka Ada'u ɗan Abi Raba'in ya ce ranan da ake asara'ir su ne ayyuka na farilla da aka ɗora wa ɗan adam, kaman sallah, kaman azumi, wal wudu'u, da alwala. Wani kuma idan ana sanyi baya, sai ya je ya yi sallah ba tare da alwala ba. Duk akwai masu wannan aikin fa. Wal gusul minal janabati, da wankan janaba. Wani baya wankan janaba, wani bai ma iya wankan janaban ba kuma bai je ya koya ba. Wani jahilci ne, wani kuma son zuciya ne. Domin akwai waɗanda suke ganin wai wankan janaba ma sai dai idan zina ne kai, idan ka kwanta da matarka ba za ka yi janaba ba. To kaga ai an faɗa cikin bala'i, an faɗa cikin musiba. Ina tausayin kaina, ina tausayin ‘yan uwana matasa, domin ni matashi ne. Ina kuma tausayin wasu daga cikin iyayenmu dattijai. A ce mutum ya yi shekara ɗaya a musulunci, ya kai ɗan shekara 20 a musulunci, amma bai san addinin Allah ba, wallahi ya yi asaran zuwa duniya. Wani ma da ‘ya'ya, wani ma ƙila yana da jikoki, wani ma ƙila yana da tattaɓa kunne, amma ba zai iya buɗe maka kowace sura a cikin Alƙur'ani ya karanta ba. Ai kuwa ka yi asara, ka lalace. Kana matashi ɗan shekara 20, ba za ka iya buɗe ko'ina a Alƙur'ani ka karanta ba? Haba bawan Allah, ko baka haddace ba, ai ya kamata a ce Alƙur'ani ya nuna a harshenka. Wallahi yanzu wani da za ka ba shi mukullin mota da kujeran Saudiya, ka ce buɗo mana Suratu Maryam a cikin Alƙur'ani, wallahi ba zai buɗe ba. Kuma haka yana da'awan musulunci, kuma haka yake tunanin zai shiga aljanna, kuma haka yake tunanin zai samu rahamar Ubangiji. To ranan tashin alƙiyama rana ne na tonan asiri. Dukkan ayyuka na farilla da Allah ya ɗora maka su, ranan sai Allah ya bankaɗo su. Idan ka yi da kyau ka samu sakamako, idan baka yi da kyau ba, Allah ya tozartar da wannan ayyukan da ka yi. Ada'u ɗan Abi Raba'in ya ce, fa innaha sara'irun bainallahi wa bainal abdi. Ya ce nan abubuwa da aka ambata, kama daga sallah zuwa azumi zuwa su wankan janaba, ya ce waɗannan fa wasu sirri ne da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa.
Domin in dai ba Allah ba, idan baka yi wankan janaba ba, ba wanda zai san baka yi wankan janaba ba. Idan ba wai rashin sallan naka ya bayyana ƙarara ba, musamman inda masallatai suka yi yawa, wani zai iya shekara guda bai yi sallah ba kuma ba tare da an gane bai yi sallah. Wani zai iya shekara guda yana sallah babu alwala ba tare da an gane babu alwalan ba. Ya ce to saboda waɗannan abubuwa da aka ambato su, sirri ne da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa. Walau sha al'abdu, ya ce da bawa ya so, laƙala sumtu wa lam yasum, zai iya cewa ya yi azumi amma bai yi ba. Za a iya samun wani ya je ya take cikinsa da abinci, gari ya waye ya fi ku hamma da kuka, amma wallahi baya azumi. In ba Allah ba, duk duniya ba wanda ya san baya azumi. To kai da kai haka ranan sai Allah ya bankaɗa asirinka. Shine yawma tubla sara'ir. Ya ce wa sallaitu wa lam yusalli, zai iya cewa ya yi sallah kuma bai yi sallan ba. Wagtasaltu min aljanaba wa lam yagtasil, zai ce ya yi wankan janaba alhalin kuma bai yi wankan ba. Fa yakhtabiru hatta yazhara min ada'a man ada'a wa man lam yu'addiha. To a ranar tashin alkiyama za a jaraba ɗan adam har a tabbatar da wanda ya bayar da waɗannan farillai da kuma wanda bai ba da su ba. Wa yazharu zalika fi wujuhi ziyada zinan aw shaynan, zainan aw shaynan. Hakan zai faru ne ta hanyar ƙawatawa. Idan ka yi waɗannan aiki kamar yadda Allah ya ce, to za ka samu ƙawa a filin tashin alƙiyama. Allah zai ƙawata zuciyanka da imani kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi wanda Imamun Nisa'i ya fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan addu'a, yana Allahumma zayyana zayyana bizinatil iman, ya ce waja'alna hudatan muhtadina, yana cewa ya Ubangiji, ka ƙawata zukatanmu da ƙawa na imani. To a ranar tashin alƙiyama, wanda ya cika dukkan waɗannan ibada kamar yadda Allah ya ce, to Allah zai ƙawata zuciyan shi da ƙawata imani. Ko kuma shainan, ko ya zamto mutum ya wulaƙanta, ya tozarta, kamar yadda Imamu Darul Qudni ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗin wulaƙantacce, ya ce man sa'alan nasa mas'ala, duk wanda ya je yake roƙon mutane, wa huwa anha gina, alhali ya wadata da abin da yake roƙo, to kanat shainan fi wajhihi, za ta zamto taɓewa da asara a fuskansa ranar tashin alƙiyama. To yau ka duba yadda ‘yan uwa, musamman al'ummar musulmi Hausa Fulani, yadda suka mai da roƙo kaman shi ne hanyar cin abincinsu. To kaji dai manzon Allah sallallahu alaihi ce duk wanda ya wadata da abu ya je ya yi roƙo akan wannan abin, to sai ta zamto tozarta da wulaƙanci a gare shi. A duniya zai wulaƙanta, haka kuma a lahira zai haɗu da wulaƙancin Allah. To Allah ya ce Allah mai iko ne akan ya tayar da mutum, kuma zai tayar da shi ne yau matubular sara'ir, ranan da ake tona dukkan asirce-asirce. To a lokacin da aka tona asirin ɗan adam, alaran mashin yana da wanda zai taimake shi ko yana da ƙarfin da zai kare shi daga azaban Allah?
وما له من قوة ولا ناصر.
Allahu subhanahu wa ta'ala ya ce a wannan rana, fama lahu min quwwatin, shi ɗan adam wanda bai bauta wa Allah kamar yadda ya ce ba, ba shi da wata ƙarfi wanda yake da ita. Shi ɗan adam mai musun alƙiyama ba shi da wata ƙarfi, yamtani biha min al'azabi, wanda wannan ƙarfi za ta iya hana a yi masa azaba. Domin ai Allah yana da mala'iku ko zabaniyawa masu tsananin ƙarfi. Mala'ika ɗaya kawai Allah zai sa ya daka wa mutanen duniya tsawa, babu wanda zai ƙara motsi idan ya mar tsawa. To wa malahu fa malahu min quwwa, ɗan adam ba shi da wani ƙarfi da zai kare kanshi ko ya hana azaban Allah ta same shi idan ya cancanci azaban ranar tashin alƙiyama. Haka nan kuma Allah ya ce wala nasirin, babu mai cetonsa. Duk duniya idan gatanka ne.
Babu wanda ya isa ya cece ka ya hana Allah ya azabtar da kai. Ah, to ba ma azaban Allah ba, mutuwa ma idan ta zo maka akwai wanda ya isa ya hana ka tafi? Babu wanda ya isa ya hana ka tafi. Allah ya ce wa laula idza balagatul hulqum, alaramma.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce wa laula idza balagatul hulqum, a lokacin da rai ya zo makoshi za a cire rayuwar ɗan adam, Allah yana kiran shi kuma wajibi ne ya amsa kiran Allah. Allah ya ce wa antum hina idhin tanzuruna, idan kai ɗan dangi ne zaka mutu a dangi. Allah ya ce ga kunan ‘yan uwansa kuna kallonsa, babu abin da za ku iya ce masa sai dai sannu. Ga ‘ya'yan shi suna kewaye da shi, ga matan shi suna kewaye da shi, ga abokan arziki suna kewaye da shi, ga masoyan shi suna kewaye da shi, ga dangin shi suna kewaye da shi. Wa antum hina idhin tanzuruna, inji Allah. Allah ce wa nahanu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna, amma mu ne muka fi kusa da shi fiye da ku alhalin ba ku gani. Shi kadai ya san abin da yake gani, ba ma wanda zai iya ganin mala'ikan mutuwan, shi kadai zai gani. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Haka nan Allah madaukakin sarki zai zare mishi rai, duk kuɗin shi sai Allah ya tafi da rayuwarsa, duk danginsa babu abin da za su iya tsina namar, duk tarin 'ya'yan shi ba za su hana Allah ya zare man rai ba, duk ƙarfin shi ba zai hana mala'ikun nan su danne shi su zane man rai ba. To idan yana tunanin shi ɗan gata ne, an isa ya ci ya ƙoshi, ɗan dangi ne, to sai Allah ya ƙalubalanci duniya ga baki ɗaya, idan da wanda zai iya dawo da ran ya dawo da ita. Allah maɗaukacin sarki ya ce,
فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين.
Wallahi babu wanda zai iya dawo da wannan ran. Allah ce idan kuna ganin ba ku yadda da ya tafi ya bar ku ba, kuna ganin za ku iya dawo da ran lokacin da aka zare ta? Allah ya ce tarji'una a in kuntum sadiqina, ku dawo da ran in kun kasance masu gaskiya ne. Wallahi duk duniya ko kazan gidanka ta mutu baka isa ka dawo mata da rai ba, ballantana dan adam, domin Allah ne kadai yake da ikon zara rai, kuma Allah ne kadai yake da ikon barin rai a jikin dan adam. To Allah yake ga ɗan adam mai taurin kunni da aka yi mar wa'azi yake ji. Allah ya ce to ranan tonan asiri idan Allah ya damƙi mutum, fama lahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi da zai hana azaban Allah ta shafe shi, wala nasirun, ba shi da wani mai ceton shi, babu mai taimakon shi daga azaban Allah. Gaba Allah ya ce,
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع.
Na'am.
إنه لقول فصل. وما هو بالهزل.
Innahum.
إنهم يكيدون كيدا. وأكيد كيدا.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Allah subhanahu wa ta'ala ce was-sama'i zatir raja. Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciya dawo da ruwa. E, zatir raja. Ba ruwan yakan tafi ba? Sai ya dawo, ya ƙara tafiya, ya dawo. To Allah ya ce yana rantsuwa da sama ma'abuciya dawo da ruwa. Idan Allah ya ga dama kuma wallahi sai ya ki dawo da ruwan. Akwai wanda ya sai ya ce sai an yi? Kai, wallahi mu kiyaye Allah. Allah ya ce wal ardi zati sada, kuma ina rantsuwa da ƙasa ma'abuciya tsagewa hatsi tsiro ya fita. Shine zati sada. Idan ba Allah ba wa zai umarci ƙasan ta kumbura har hatsin ya fito? In Allah ya ga dama yadda ka shuka ƙwayan hatsin haka za ka je ka ɗauka, ba zai canza ba. To kaga ko a wajen shuka ya isa ka ji tsoron Allah. Allah ce was sama'i zatir raja wal ardi zati sada.
Kuma za ka gane haka, akwai gurin da yake fako ne, duk ruwan da za a yi, yadda kaga simintin nan haka zai kasance, ba zai yi ciyawa ba. Kuma duk duniya ba mai iya fitar da ciyawa a gurin. Dama mai fitarwan shi ne Allah, bai kaddara zai fita ba. Ko ba ku ganin irin waɗannan gurin jangargari? To kaga ashe shi yafi komai sauƙi a gurin Allah, ka shuka amfanin gonan ya ƙi fitowa. To Allah yana rantsuwa da ƙasa ma'abuciya tsagewa, wacce idan ta tsage sai waɗannan ƙwayoyi da muka shuka ya fito sakamakon wannan ruwan saman. To sai Allah yake mai da raddi ga masu ƙaryata Alƙur'ani. Suna ganin cewa kaman Alƙur'ani ba maganan Ubangiji ba ne, suna ganin cewa kaman Alƙur'ani ba saƙon Allah ba ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, innahu laqawlun faslun, lallai shi Alƙur'ani laqawlun faslun, zance ne mai rarrabewa, yafsilu bainal haqqi wal baɗili, saboda Alƙur'ani yana rarrabe tsakanin gaskiya da ɓarna. Kuma waɗanda suke ganin cewa Alƙur'ani waƙa ne, suke ganin cewa Alƙur'ani tatsuniya ne, sai Allah ce wa ma huwa bil hazli, Alƙur'ani ba wargi ba ne, kuma ba wasa ba ne, ba ne ba ɓarna ba ne. Idan kana tunanin wasa ne, wallahi ba wasa ba ne. Allah ya ce to ka sani, innahum ay al-kuffaru, lallai su kafirai, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, yakiduna kaidan, suna shirya makirci mai girma a gare ka. Kullum kafiri burin shi ya za a yi ya cutar da addinin Musulunci. Wannan shine da shi suke kwana, da shi suke tashi, da shi suke mutuwa. Allah ya ce innahum, lallai su kafirai, yakiduna, suna shirya makirci, kaidan, babban makirci a gare ka. To sai Allah yake gaya musu wa akidu kaida. Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka kwantar da hankali, wa akidu kaida, ni ma ina shirya mummunan tanadi a gare su. Kuma Allah ya yi haka. Ka karanta abin da ya faru a yaƙin Badar mana. Sun ninka musulmi nawa? Aƙalla sun ninka musulmi uku. Kowanne yana da takobin yaƙi, yana da extra, yana da abin hawa. Amma ina ji takuban da aka tafi da su yaƙin Badar da ɓangaren musulmi gabaki ɗaya, kama daga kan kibiya da ma'adda da mashi, gabaki ɗaya idan ka ƙirga ba su wuce guda 10 ba. Amma da Allah ya tashi taimako sai ya turo dandazon mala'iku, da mala'iku aka yi yaƙin Badar. Domin sahabbai suka ce su ma sukan iya gane mala'ikun ta hanyar rawaninsu, kuma hatta kisan ma suna iya gane wannan kisan mala'ika ne. Innahum yakiduna kaida, suna nan suna shirya maka mummunan tanaji, suna shirya maka makirci kafiran nan. Allah ya ce wa akidu kaida, ni ma ina shirya musu mummunan tanaji. Amma duk wannan yawan nasu sai da aka kashe kafirai 70, aka kamo guda 70 fursunonin yaƙi, mutane 313 Allah ya ba su wannan nasara. In ba Allah ba wa zai yi wannan? Sai Allah ya ce fa mahilil kafirina, kaɗan saurara wa kafirai ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saurarawa kar ka sa a gaggauta yi musu azaba, saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ai dan gata ne a gurin Allah, duk abin da ya ce ma Allah nan take Allah zai yi. Shi yasa Allah ya ce a'a, kar ma ka roki ai musu azaba yanzu, saboda yana ce ai musu azaban sai an musu. Domin idan kana so ka fusata Allah, ka taɓi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka zagi Allah a karan kanshi ka zauna lafiya. Amma idan ka taɓa alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi a ranan ba za ka yi kwanan duniya ba. Me ya faru da Abu Lahab? Jini ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, baffansa ne. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara danginsa yana yi musu nasiha, Abu Lahab yake nuna shi da hannu, yake ce ya Muhammad, abi hadha jama'atana, wa iyaz billah. Sai ya ce tabballaka. Yana faɗin wannan kalma, Allah ya turo mala'iku daga saman bakwai da wahayi, sura kusan da guda ba a bar gurin ba. Allah ya tsine mar albarka, ya ce wutan jahannama zai shiga. Ba a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zauna lafiya. To sai Allah ya ce fa mayyilil kafirina, ka saurara ma kafiran nan, amhilhum, dan saurara musu, ruwaidan, kaɗan, ka saurara musu, ɗan saurara musu kaɗan.
Domin idan azaban ya zo, haƙiƙa Allah zai kare ka kuma zai halakar da su, kuma haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Wannan ita ce ƙarshen fassara ko kuma gwargwadon abin da muka fahimta na tafsirin wannan sura mai albarka. Alaramma, mu shiga sura ta gaba.
الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. فجعله غثاء أحوى.
To, Suratul A'la makkiya, ita ma wannan sura ana kiranta da Suratul A'la, an saukar da ita ne a garin Makka. An gane ko? Kuma ana kiranta da suna Suratu Sabbihisma Rabbikal A'la. Ko dai a ce mata Suratul A'la ko Suratu Sabbihisma Rabbikal A'la. Me yasa aka ambace ta da Sabbihisma Rabbikal A'la? Akwai hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wata rana wani ya kawo ƙaran Mu'adhu bin Jabal gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yana tsawaita musu karatu a cikin sallah har sai sun gaji, abin kuma yana takura musu. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kirayi Mu'azu bin Jabal, ya ce, "Mu'azu, kana so ka zama fitina ne a cikin al'umma? Ya kake tsawaita musu karatu a sallah? Ina ma za ka rinka karanta musu irin su Sabbihisma Rabbikal A'ala." To kaga sai manzon Allah sallallahu ya ambaci sunan suran da Sabbihisma Rabbikal A'ala. To kaga fikihun wannan hadisin yana nuna a matsayinka na limami kar ka je ka gajiyar da mutane. Ka je ka ɗauko shafi ɗaya ka bige ta, ka ɗauko shafi biyu ka bige ta, ka ɗauko shafi na uku ka bige. Haba bawan Allah, a yi ƙorafi ka ce imani ya yi wa mutane ƙaranci. Kai kana da imanin za ka wahalar da mutane fi sabilillahi? Yanzu ana wannan mummunan yanayi ka je ka riƙe mutane, ai baka kyautata ba. Kuma kai ma baka bi sunnan ba, ko ba ka ba ne alaramma? Ka san alarammomi su ne suke ƙara tilawansu akan mutane. An gane ko? To sai a sauƙaƙa wa mutane. To ba a so kana limami ka riƙe mutane. Kuma wallahi irin waɗannan limaman mafi akasari idan suna sallah su kaɗai sun dinga barin kabbara kenan, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma idan ya tara mutane ya taguntata wa mutane. Amma idan yana sallah shi kaɗai ka zata ma baya karatu. To idan za ka yi doguwar sallah sai ka je ka yi a gida cikin dare, amma a masallaci sassauta. In aka zo sujada ya daɗe, in aka zo ruku'u ya daɗe, in aka zo zaman tahiya wani ma sai ya manta a sallah yake. Wani limami ne yana jan sallan Juma'a, masallacin nashi ga duwatsu a waje, ya yi irin dogon addu'an nan, wani yaro ga zafin rana ga zafin dutse, ya ji fa abu ya ƙi ƙare, ya ƙi sallama. Ya ce, "Wallahi idan na ƙirga uku ba ka yi sallama ba sai na yi sallama." To kaga take ma ya ɓata ma wasu sallansu. Kuma limamin ya ji, a to ya ji ya gaji, abin ya ƙi ƙaruwa. Ya ce zai ƙirga uku, in dai ya ƙirga uku liman bai yi sallama ba, to zai sallama ya gaba. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa limaman mu su gane wannan hikima abin. A sauƙaƙa wa mutane halin da ake ciki a yau. To sannan kuma akwai hadisi na Barra'u bin Azib, shi ma da yake tabbatar da sunan Sabbihisma Rabbikal A'la, wanda yake cewa, qala hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad jaa fama jaa hatta qara'atu Sabbihisma Rabbikal A'la suwar mithlaha. Yake bayani dangane da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana da tsayi. Lokacin da ya zo garin Madina, bayan ya tura su Mus'ab bin Umair, su Sayyidina Umar suka biyo baya, da ya zo da kanshi ya ce, "Ban gushe ba kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da na haddace Sabbihisma Rabbikal A'la." Wannan fa muna gaya maka inda aka samu asalin sunan suran kenan. Ana kiranta Suratul A'la Kuma ana kiranta suratu Sabbi Hisma Rabbikal A'la. Sai kuma ɗaya hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce yana karanta Sabbi Hisma Rabbikal A'la da Qul Ya Ayyuhal Kafiruna a shafa'i, yana karanta Suratul Ikhlas da Mu'awwidhataini, Qul A'udhu bi Rabbil Falaq da Qul A'udhu bi Rabbin Nasi a wutiri. An gane ko? To kaga wannan sura ana kiranta da Suratul A'la, kuma ana kiranta da Suratul Sabbi Hisma Rabbikal A'la. Wa mawdu'i har ra'isi, kanin labarin wannan sura, muhimman abin da take karantar da mu shine bayanin anna Allah ya tafarradu bi siffatai al-ihya'i wal imatati. Ita wannan suran kusun da guda tana tabbatar da siffan Allah ne na rayarwa da kashewa. Duk duniya babu wanda zai iya rayar da wani sai Allah. Duk duniya babu wanda zai iya kashe wani sai Allah. Rayarwa sifa ce ta Allah, kashewa sifa ce ta Allah. Wan kunuzul kutubil qadima, kuma shi wannan sifa ta Allah na kashewa da rayarwa yana daga cikin taska na littattafan da suka gabata, wanda hatta a sauran littattafai sun tabbatar da cewa Allah shi yake rayarwa, Allah shi yake kashewa. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce, wa kana an-nabi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbuha, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana son wannan sura ta Sabbi Hisma Rabbikal A'la, likatharati mashtamalat alaihi min al-ulumi wal mizat, saboda abin da suran ta ƙunso na ilmummuka da wasu keɓantattun abubuwa wanda ba za ka samu a wasu sauran in ba ita ba. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya qara'uha fi awwal shaf'i, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana karanta Sabbi a raka'a farko ta shafa'i idan zai yi, wa ya qara'ul Kafiruna fi thaniya, kuma yana karanta Qul Ya Ayyuhal Kafiruna a raka'a ta biyu, wa ya qara'u fil witri bi Qul Huwallahu Ahad wal Mu'awwidhataini, kuma a wutri yana karanta Qul Huwallahu Ahad da Qul A'udhu bi Rabbil Falaq da Qul A'udhu bi Rabbin Nas. To ishtamalat sura ala tasbihillahi wa tanzihihi. Wannan sura abu na farko da take kunshe da shi, tana tattare ne da tasbihi ga Allah da tsarkake Allah, wa bayanu qudratihi ala khalqil insani, kuma tana bayani game da ƙudura na Allah wajen halittan ɗan adam, mimma fil ardi wa mimma fihi baqa'uhu, da kuma abin da Allah ya halitta a doron ƙasa don amfanin ɗan adam ɗin, da kuma abin da yake wanzajje ne. Wa ala wa'adin rasuli sallallahu alaihi wa sallama li hifzil Qur'ani. Wannan sura tana yi mana bayani game da alƙawali da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama na mar alƙawarin zai kiyaye mar Alƙur'ani a cikin ƙirjinsa, a zuciyarsa. Duk abin da Allah ya karantar da shi zai zauna har abada, ba zai bar ƙwaƙwalwansa ba, sai dai in Allah yana so ya shafa hukuncin ne, saboda in dai wa'ayi ne manzan Allah sallallahu alaihi baya mantawa. To wannan sura za ta yi bayani wannan kariya ne ya samu daga Allah, wa adamu nisyanihi, da kuma rashin mantuwansa in dai wahayi ne, wa wa'adihi bit tawfiqi ila tariqi sahala al muyassara fi da'awa, da kuma yi masa alƙawali bit tawfiqi, Allah yayi alƙawali zai datar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ila tariqati sahala, zuwa ga hanya mafi sauƙi, almuyassara, mai sauƙi, fi da'awa, wajen da'awa. Allah zai sauƙaƙe masa hanyar da zai isar da saƙon Allah cikin sauƙi. Wa taklifihi an yadhkura nasa, sannan kuma da kuma ɗora masa nauyin yin gargaɗi ga mutane, kuma idan ya yi gargaɗi gare su kar ya matsa, ya yi wa'azin ne gurin da wa'azin zai amfana.
Kuma idan ya yi wa'azin, wanda ya ɗauka ya ji, ya yi wa kansa, wanda bai ɗauka ya ji ba, ya yi wa kansa. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana matsanancin sanya ga dukkanmu Allah ya mana, amma mu kuma mafi akasari al'umma wasu, Allah ka sa ba mu daga ciki. Manzo Allah sallallahu yana jawo su hanyar tsira, su kuma suna bauɗewa. Amma duk hanyar da za mu yi Allah ya gafarta mana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana bin wannan hanya. Wa katamati sura, kuma wannan sura ta cika ne bi bayani falahi man ɗahara nafsahu min adh-dhunubi wal atham, game da bayanin rabauta na wanda ya tsarkake zuciyarsa daga zunubai da kuma saɓo. Idan ka tsarkake zuciyanka ga barin zunubi, ga barin saɓon Allah, to ka jefa ka cafi. Wanda yanzu tsarkin zuciya shine tsarki mafi wahala ga al'umma. Ɗaiɗaiku ne waɗanda Allah ya tsarkake musu zukatansu, saboda tsarki, cikakken tsarki shine Allah ya tsarkake maka zuciyanka gabarin shirka, gabarin hasada, gabarin ƙeta, gabarin mugunta, gabarin zalunci, gabarin almara, gabarin camfi. Ya zamto zuciyanka tsarkakakkiya ce, kawai ka tsarkake ta ne don bautawa Allah shi kaɗai. Allah ka tsarkake mana zukatanmu, duk dattin da ke ciki Allah ka fitar da shi. To wannan za ta yi mana bayani a ƙarshe wannan sura, babban rabo da waɗanda suke tsarkake zuciyansu suke samu. Wa zakaha bi salahil a'mali, kuma ita fa bi salihil a'mali kai, kuma tsarkakiwan zuciya ana samun shi ne da ayyuka na ƙwarai. In dai baka yi aiki na ƙwarai ba, babu wani abin da zai tsarkake maka zuciyanka. Allah ka azurta mu da aikata abin da kake so ka yarda da shi. Wannan shine a taƙaice abin da za mu karanta a wannan sura idan Allah ya ba mu aron lokaci da kuma rayuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah subhanahu wa ta'ala ce, sabbih sima rabbikal a'la. Ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. Ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. Shine yawan tasbihi, domin babu abin da yake yawan cika mizanin ɗan adam da aikin lada irin tasbihi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi tamla'ul mizani. Ina yawaita faɗin wannan lafazi na subhanallahi wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah da godiya ga Allah, to manzan Allah sallallahu ce yana gaggawan cika mizanin aikin lada. Yace au tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko kuma faɗin subhanallahi wa bihamdihi yana cika lada, Allah zai baka lada kaman kwatankwacin cikin sama da ƙasa. To kaga ashe babu abin da zaka tara lada mai yawan gaske irin tasbihi. To amma billahi allazi la ilaha illa huwa, wani idan ka ji ashariya a bakinsa sai ka ce da uwarsa da ubansa da kakan kakan kakansa dukkan su maguzawa ne. Idan musiba ta same shi ashariya ne. Shi bai san subhanallahi ba, shi bai san alhamdulillahi ba, ballantana ya ce inna lillahi. A'a. To Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la wanda shine maɗaukaci. To wane ne wannan Ubangiji maɗaukaki da aka ce ka tsarkake sunansa? Allah maɗaukacin sarki ce allazi qaddara fahada, allazi khalaqa ko fasawwa. Allah shine wanda ya halitta. Wa ya halicce mu? Wa ya halicce ka? Wa ya halicci saniya? Wa ya halicci alade? Wa ya halicci jaki? Wa ya halicci kare? To allazi khalaqal ashiya, Allah shi ya halicci komai kuma ya halicci kowa.
Sannan kuma fasawwa, sai ya daidaita halittan. Duk duniya babu wanda zai iya daidaita halitta kamar yadda Allah ya daidaita. Ai fasawwa makalukahu, Allah ya daidaita abin da ya halitta. Faja'alahu mutanasibul ajza, sai ya sanya gaɓoɓinsa sun dace da kowane gaba. Idan ka duba za ka ga ta dace da inda Allah ya ajiye ta. Ghaira mutafawitin, babu wata gaban da ta tsere ma wata. Yadda Allah ya zuba ka za ka ga kowace gaba gurin da Allah ya ajiye ta ta dace, haka ya kamata a ajiye. To shine fasawwa. Wa huwa ihya'un, kuma shine rayarwa. Wallazi qaddara, kuma Allah shine ya kaddara al'amura, ma sha'a, ya kaddara abin da yake so, fahada, sannan kuma ya shiryar da abin nan da yake so. Ai arshada ila darahu min khairin wa sharrin. Allah ya shiryar zuwa ga abin da ya kaddara a gare shi, ko na alkhairi ko na sharri. Wa ajnasul ashiya, Allah kuma shi ya kaddara jinsin abubuwa wa da nau'ukanta, wa ashkhasuha, da ɓangarorinsa, mutanensa, wa maqadiriha, da kuma gwargwadonta, wa sifatiha, da siffofin abubuwa. Allah shi ya kaddara. Wa af'alaha, da ayyukan komai da kowa, Allah madaukakin sarki shi ya kaddara. Wa gairi zalika min ahwaliha, kai har wasu waɗannan ma daga cikin halayen halittan Allah, Allah shi ya kaddara. Faja'ala al-badasha lil yadi, sai Allah ya sanya kamu aikin hannu ne. Kaga Allah ya tsara wannan. Yanzu a ce wannan ruwan da kafa zan ɗauka, ya kake gani? Sai Allah ya tsara hannu shi zai kama abu, kuma aikinsa ne. Shi ne Allah zai kaddara fahada. Ya ce wal mashir rajuli, sannan kuma tafiya sai aka ce kafa ita za ta yi. Yanzu a ce da hannu za ka yi tafiya, ya kake tunani? Ko a ce da kanka za ka rinka tafiya, ya kake tunani? Ka san dai kai a ga tana tafiya, ka san abin ba zai kyau ba. To Allah duk shi ya kaddara wannan. Wasam'u lil udhuni, sai Allah ya sanya ji a kunne. Da Allah ya sanya maka ji a ida ne, da an ga kwaba. Wal basaru lil aini, sai Allah ya sanya maka gani a mene? A idanuwanka. Da Allah ya sanya maka gani a ƙeye ne, da an sha wahala. Wa nahwi zalika kulluhu ihya, da makamantan waɗannan gabaki ɗaya rayarwa ne wanda aiki ne na Ubangiji. Allah shine ya halicce mu, sannan ya ƙaddara halittar mu, sannan ya daidaita halittar mu, sannan Allah ya ƙaddara dukkanin abubuwa, sannan kuma ya shiryar da kowa. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan shirya. Gaba Allah ya ce:
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wallazi akhrajal mar'a, kuma Allah shine ya fitar da makiyaya. Makiyaya, Allah ramma, menene makiyaya? Eh, gurin kiwo ko? Shine makiyaya, almar'a, gurin da dabbobinmu suke zuwa su yi kiwo. Allah ya fitar da wannan. Ai ambatal ushub, Allah ya fitar da ciyayi. Wa huwa ihya'un, kaga shi ma rayarwa ne ko? Dama an ce ga baki ɗaya ka cokam surar me take karantarwa? Yadda Allah yake rayar da abubuwa da kuma yadda Allah yake kashe abubuwa. To kaga da zaka je kaga dabbobi sun samu guri mai ni'ima, kaga abinci yadda za su je su yi kiwo, to Allah ne yake fitar da wannan. Allah ya ce to bayan ya fitar da ita, faja'alahu, sai ya sanya wannan makiyayan ba'adal khudra, bayan ta yi kore, gusa'an, sai Allah ya sanya shi ya bushe ya rididdige, shine gusa'an ahawa, sannan kuma sai ya zama baki. Ai yanzu idan ka je gonaki ga baki ɗaya zaka ga karmami ne. To kaga wannan ai mutuwa ne ko? Kaga can ya rayar, nan kuma ya kashi. Faja'alahu gusa'an ahawa, bayan da ya kasance ɗanye ne, dabbobi suna zuwa su yi kiwo, daga baya kuma sai Allah ya kashe shi, ya zamto ya rididdige, ya zamto Ya yi kai ba za ka zata nan gurin ne da yake da wannan koren ciyawan ba. Gaba Allah ya ce,
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah Maɗaukakin sarki ya juyo yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce, sanu ƙuri'ukal Ƙur'an, da sannu za mu karantar da kai Alƙur'ani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falatansa ma ta ƙara'uhu, ba za ka taɓa manta abin da ka karanta ba, in ji Allah. Duk duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya yi mar wannan lamunin. Amma akan samu ɗaiɗaikun mutane da Allah yake ba su haddan Alƙur'ani albarkacin wannan ayar da kuma alƙawarin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akan samu waɗanda suke haddan Alƙur'anin ba su cika mantawa ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kwata-kwata baya mantuwan Alƙur'anin, duk da dai nadiran wani lokacin yakan samu mantuwan, kamar yadda ya faru wata rana yana sallah, tsallake wata aya ɗaya bai karanta ta ba. Kuma dama shi idan yana karatun Alƙur'ani a ƙa'ida ba a yi mar gyara, saboda ya fi kowa sanin Alƙur'anin. Sai sahabbai suka yi shiru, tunanin su ƙila an shafa hukuncin ayan ne, domin wani lokacin za su faɗi su ce wani lokacin sukan haddace aya ko sura a cikin Alƙur'ani, amma idan Allah ya tashi shafe ta sai su nemi suran gabaki ɗaya. Idan suka kwanta suna tashi daga bacci sai Allah ya mantar da su, ko aya ɗaya ba su iya tunawa a cikin suran, saboda Allah ya shafa hukuncin ko da sun haddace. Yana daga cikin tsarin da Allah yake yin na saki na Alƙur'ani. To bayan an idar da sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya ce, akwai Ubayyu ɗan Ka'abu a cikin masallacin nan? Ya ce, e gani ya Rasulallah. Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aini na zata ko dai ka manta ko kuma an shafa hukuncin ayar, shi ya sa banta da kai ba. Saboda Ubayyu bin Ka'ab yana daga cikin masana Alƙur'ani mai girma, makaranci ne to the extent that duk wata aya idan ka zo a cikin Alƙur'ani ya santa. Yana daga cikin malamai waɗanda suke da makaranta na karantar da Alƙur'ani mai girma. To shi yasa ya ce, to in dai da Ubayyi ɗan Ka'ab, to sai dai idan ya kawar da kai ne, amma shi ba zai manta da ayar ba saboda ƙarfin haddan da Allah ya bashi. To Allah ya ce, sanu ƙuri'uka, da sannu za mu karantar da kai Alƙur'ani, falatansa, kuma ba za ka taɓa mantawa da wannan Alƙur'anin ba. Idan ka ga ka manta da shi, Allah ya ce, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta. Idan zai shafa hukuncin sai ya sa kowa da kai da sahabbai kowa ya manta da shi, saboda Allah shine innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa, yana sanin abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye, babu abin da yake ɓoyuwa ga Allah. To da idan mala'ika Jibril ya zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayin Alƙur'ani, sai ya rinka bibiyan shi da sauri da sauri, yana gudun kar ya faɗi wata kalma ya kasa riƙe kalman ko ya manta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kwantar da hankali. Alaramma, Allah ya ce, la tuharrik bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
To yana bin manzon Allah, yana bin mala'ika Jibril da sauri da sauri. Sai Allah ya ce, to daga yau la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kar ka rinka kada harshenka, kana motsa harshenka, lita'jala bihi, domin ka yi gaggawan karanta Alƙur'ani a lokacin da mala'ika Jibril yake maka wahayinsa.
Allah ce dalili, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, tattara maka shi a cikin zuciyanka mu karantar da kai. Allah ya ce aikinmu ne, shine sanin ƙuri'uka falatan sa ɗin. Ai yayi alƙawari za a karantar da kai, ba za ka manta ba. Ya ce inna alaina, lallai yana kanmu, jam'ahu, mu tara maka alƙur'anin a zuciyanka, wa ƙur'anahu, kuma mu karantar da kai yadda ake so a karantar. Daga yau kar ka ƙara. Thumma inna alaina bayanahu, sannan kuma bayanin abin da ma alƙur'anin yake nufi to yana gare mu, mu za mu yi maka bayanin alƙur'anin. Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu, ko idan yana karantawa ka saurari karatu kawai. To tun daga lokacin idan mala'ika Jibrilu ya zo yana karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani, zai zauna ne tsam ya saurare shi, duk abin da ya karanta tun daga harafi na farko har zuwa harafi na ƙarshe, yana gama karantawa ya zauna a kwakwalwan kenan har abada. Sai dai kawai illa ma sha Allahun dai, innahu ya alamul jahara wa ma yakfa. Kai, magabata ma fa akwai yan baiwa. Ku je ku karanta tarihin Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, shi ma kwakwalwansa inda ka san kwamfuta haka take. Imamu Shafi'i ba ai bai taba karanta littafi sau biyu ba. In dai ya karanta littafi sau ɗaya, ta zauna a kwakwalwan kenan har abada. Imamu Shafi'i fa sai da ta kai tajallin fa da ba a barin shi idan ya je kasuwa ya buɗe littafi, sai dai ya ba da kuɗi a littafin. Amma idan zai buɗe littafi, idan ya kai shafi 1000 zai haddace. Kuna barin shi ya buɗe ya gama. Idan yana karatu fa sai dai ya rufe wannan shafin, in ba haka ba shafi biyun zai haddace su a haɗe. Amma fa jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ji tsoron Allah ne, Allah ya ilmantar da su hakikanin gaskiya. Insha Allah idan Allah ya ba mu aran rayuwa, za mu ɗauki waɗannan imamai ɗaya bayan ɗaya mu yi rubutu a tarihinsu. Yanzu haka ana nan ana aiki, ko muna nan muna aiki akan tarihin Imamu Malik da matsayin Imamu Malik a duniyar musulunci. Wata muhadara ne da na gabatar, akalla ta kai kusan shekara. To ɗalibai suka yi ta nema, na fara fassara ta da Hausa, ayyuka suka yi min yawa. To yanzu akwai wani bawan Allah, wani ɗalibi a Gombe, ya nemi in ba shi dama zai bi muhadaran kuma in ƙara tura masa zai fassara. Yanzu ma ya yi nisa, ana nan ana fassara ta. Idan aka gama, in Allah yadda, za mu maida ta littafi, saboda da Larabci na rubuta, amma yanzu za mu fassara da Hausa kowa ya iya karantawa. In muka samu lokaci har da Turanci za mu fassara saboda 'yan bokonmu. To haka za mu ɗauka in Allah ya ba mu aron rayuwa ɗaya bayan ɗaya. To ire-iren waɗannan 'yan baiwa ne. Imamu Shafi'i a cikin kwana 6 ya haddace Muwaɗɗa ta Imamu Malik, ya rubuta ta da ka a kwana 6. Amma kai shekaran ka 60 baka haddace arba'una hadisan ba. A to ana arba'una hadisan, shekaran ka 60 baka iya Fatiha ba, kana alhamdulillahi da rabbil alamina, kuma wai a haka zaka shiga aljanna. Wallahi sai dai kaga aljana, ba dai aljannan Ubangiji ba. Ka zo Fatihan kana alhamdulillahi da rabbil alamina. Allah ya tsare mana imaninmu. To Allah ya ce fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Idan yana karantawa kawai kai dai ka bi karatun ne. Thumma inna alaina bayanahu, sannan kuma bayanin alqur'anin wannan aikin mu ne, mu ne za mu yi wannan aiki. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya masa, ya ce sanuqri'uka fala tansa, da sannu za mu karantar da kai kuma ba za ka taɓa mantawa da abin da muka karantar da kai ba. In ka ga mun karantar da kai ka manta, illa ma sha Allahu an tansahu kenan, sai dai abin da Allah ya so za ka manta. Domin Allah innahu ya alamul jahara wa ma yakfa, Allah yana sanin abin da yake bayyane da kuma abin da yake ɓoye. Allah Maɗaukakin sarki ya sani. To wannan aya an sha ba mu ita a matsayin wai maganin karatu ko? Eh, wai idan ka yi adda ba zai abin nan ba, ba za ka manta ba. Wallahu alam, zai yi wayi.
Ai tajribatan ne, an gane ko? Kai ma za ka iya, na baka bara idan kana so ka rinka hadda sosai, ka rinka karantawa, ka yi tawassuli da shi, sai ka ga Allah ya warware maka. Kowace aya a cikin Alƙur'ani za ka iya ɗauka ka karanta, ka roƙi Allah ya biya maka buƙatuwanka. Amma dai an saukar ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne Allah ya mishi lamuni zai karantar da shi, ba zai manta ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya manta. Gaba Allah ya ce,
ونيسرك لليسرى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa nuyassiruka lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe maka shi wannan Alƙur'anin cikin sauƙi. Eh, Allah ya ce za mu sauƙaƙe maka wannan Alƙur'ani cikin sauƙi. Malamai kuma suka ce a'a, wa nuyassiruka lil yusra, ai za mu sauƙaƙe maka shari'ar musulunci, addinin musulunci ya zamto hanya mafi sauƙi za ka rinka gudanar da al'amura na addinin Allah. Shi ne abin da ake nufi sauƙaƙe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hanyoyin ibada. Kuma kaga ai gabaki ɗaya ibadan mu ai babu wani damuwa ko? Ai Allah
أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا.
Cikin sauƙi da Allah ya yi alƙawari zai sauƙaƙe mana wannan addini. Wani yassiruka, Allah ya ce da sannu za mu sauƙaƙe gare ka lishari'ati sahala, ga wannan shari'a mai sauƙi, wa hiyal islam, ita ce musulunci, wa fihi ihya'u, kaga a cikin wannan akwai rayuwa. Domin idan aka sauƙaƙe maka, yanzu ɗauki azumi, aka ce wanda ya kasance ba shi da lafiya ko yana halin tafiya ba zai iya azumi ba, fa iddatun min ayyamin ukhra. Ba ka Allah ya ce ba? Wa alal ladhina yudiqunahu fidyatu ta'ami miskin. Aka ce wanda ma ba zai iya azumin ba saboda rashin lafiya, saboda lalura, an sauke mar azumin ya ciyar da miskinai. To kaga wannan duk yana daga cikin sauƙaƙewa da Allah ya yi alƙawari zai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, zai sauƙaƙe mar wannan shari'a ta hanya mafi sauƙi, ta yadda duk wanda ya ɗauki addinin musulunci zai yi shi ba tare da ya samu damuwa ba. Za mu dakata a nan don na san lokaci ya yi, kuma ina ji akwai tambayoyi. Abin da muka faɗi daidai muwafaka ne daga Ubangiji, Allah ka haɗa mu a ladan. Wanda mun kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora a inda muka tsaya. Fa zakkir in nafa'atiz dhikra. Allah ya datar da mu. Na'am.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga Ustaz Kabiru Hudu Abu Khadija daga jihar Kaduna tare da Alaramma Yahya Abdullahi Babban Rami. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Mu da muka haɗu domin sauraron wannan littafi mai girma a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya haɗa mu a gidan tsira ranar tashin alkiyama.
Amin.
Allah ya sa babu rabon wuta a cikin wannan taro namu. Allah ya sanya mu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata. Bayan haka sai tambayoyi. Kafin ci gaba da karanta tambayoyin, don Allah muna kira ga masu rubuta tambayoyi cewa idan za a rubuta tambaya, a je kai tsaye a yi tambaya. Mafi yawa za ka ga mutum ya kwashe shafuffuka yana ta ba da labari, ka rasa menene zai yi tambaya a ciki. Kun ga malam bai da wadataccen lokacin da sai ya bi waɗannan. Don haka idan mutum ya tashi yin tambaya, kai tsaye kurin ya yi tambayan da yake buƙata a amsa masa, malam ya ba da amsa gwargwadon fahimta. Da fatan za a kiyaye wannan. To, tambaya ta farko a yau yana cewa, malam, mutum ne ya samu labarin ganin watan Ramadana, sai ya kwanta da niyyar azumi. Shi ne bai falka ba sai bayan da aka kira as-salatu, sai ya sha ruwa sannan ya ci gaba da azumi. Ya azuminsa?
To, a kira asalatu, ai matsalan kiran asalatu ban fahimci asalatu ba. Wasu a kiran sallan farko suke kiran asalatu, wasu a kiran sallah na biyu suke kiran asalatu. To kaga dole a bambance hukuncin. An gane ko? Yanzu kaman kila mu kiran sallan farko muke kiran asalatu. Kuma wannan tambayan ma ta tuno min da wani abin da na yi observing da na zo garin nan. Kuma ina je har wasu daga cikin ahalus sunna sun fada cikin wannan kuskuren. A kiran sallan asubahi akwai gyara da yawan gaske, abin da na yi observing a dan inda nake.
A gurin da na sauka, a gaskiya akwai gyara. Tsarin da ake kiran sallah asubahi, yadda na experiencing, ba haka ya kamata a yi ba. Kiran asubahi ana kiranta sau biyu ne, ya tabbata a sunna. Kiran sallan farko ana yin shi ne da dare kafin alfijir ya bullo. Wannan shine sunna. Amma wasu sai ka ga abin ban mamaki, su ta kwasan baccinsu, sai alfijir ya keto za su shiga sallah, wai ya kira sallan farko, ya kira na biyu. To a ina ka samu wannan kuma? Da Allah kuskure ne, a gyara wannan. An gane ko? Shi yasa da aka zo mas'ala na suhur da saɓani ma, wai a wani kiran sallah ne ma ake kiran asalatu? Ka sa akwai jayayya a tsakanin malamai ko akwai saɓani. Wasu suna ganin kiran sallan farko ne, wasu suna ganin kiran sallah na biyu ne. To waɗanda suke ganin kiran sallan farko ne ake kiran asalatu, suka ce suna kafa hujja ne da shi Bilal da kuma Abdullahi ibn Ummu Maktum. Abdullahi ibn Ummu Maktum shine yake kiran sallah ta biyu, saboda shi makaho ne. Bilal shi yake kiran sallah ta farko. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo mishi da lafazin asalatu, ya ce ya je ya karantar da Bilal ya sa a cikin kiran sallansa. Mun fahimci wannan ko? Kuma wane ne yake kiran sallan farko? Bilal. To kaga shine sai ya ce as-salatu khairun minan naumi. Shine suka ce kiran sallan farko shine. Shi kuma Ibnu Ummu Maktumin makaho ne, baya kiran sallah sai an ce mar alfijir ya bullo, shi kuma sai ya kira sallah. Da fata an gane wannan ko? To saboda haka kar a rinka haɗa kiran sallan guda biyu a lokaci ɗaya, musamman a lokacin azumi. Kiran sallan farkon nan da so samu ne a ce a yi shi kamar misalin ƙarfe 4 na dare. Kaga mata za su tashi su ɗora tukunya na abinci, wanda yake bacci zai iya farkawa, wanda zai yi nafilfili zai iya nafilfili. Ƙarfe nawa ne alfijir yake bullowa? Ba ana taɗin kamar ƙarfe 5 da minti 35 ba? To daidai lokacin da alfijir ya keto sai a yi kiran sallah na biyu. To ana yin kiran sallah na biyu, daga nan an dakatar da cin abinci. An gane ko? To shi abin da nake tunani yana nufin a salatu, a fahimta ta, kiran sallah ta biyu ko? Daga ita sai sallah. Sai da aka kira ya sha ruwa, to ba shi da azumi. A to eh mana, shine wancan wani ɗan gyara ne shi yasa na yi dogon bayani. Amma dai hukuncin ba shi da azumi. In dai alfijir ya riga ya bullo, mutum ya ci ko ya sha, ba shi da azumin wannan yinin. Idan da gangan ya yi, to zai yi ma ramuko da kafara, azumi 61 ne ma a kan shi. In ya yi cikin mantuwa ne, to zai ci gaba da kama bakinsa, amma ba shi da azumin yinin. Bayan Ramadana zai rama azumi ɗaya. An gane ko? To musamman gayu, mafi akasari wallahi wasu ina ji ana bin su azumi ta fi 1000. Wani sai ya ji ana asalatu ya ce, "Dan Allah dan rumurmusa min indomin nan shaf shaf." Ana asalatu din za a shiga ka ce wai a lokacin ne za a maka indomi shaf shaf, kuma wai duk sahur za ka yi? Ko ana yi ko ba a yi? To billahi lazi waɗannan ba su da azumi. Ai ana kiran sallan nan, wanda kawai aka yi mar afuwa, aka yi mar alfarma, shine wanda da ruwa kila a bakinsa ya fara sha bai ƙarasa ba, sai aka kira sallah aka ce a nan ya gaggauta ya ƙarasa shanyewa ya ajiye. Shi musulunci ya mar alfarma. Amma sai da aka idar da kiran sallah ana gabdata da iƙama, ka ce a ɗora maka indomi shaf shaf, a yi maka jollof, to ka yi jollof da azuminka. Allah ya sa mu dace. To ba shi da azumi wannan. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma a nan gaban bari in mana wani gyara wajen ɗaukan azumi. Galiban wasu ranan farko na azumi ba sa yin azumi. A ka'ida kada ka kuskura ka kwanta bacci baka samu labarin ganin wata ba. Ko idan baka samu ba, ka tabbatar da daddare ka tashi. Wanda ya samu labarin ganin wata kafin ya yi bacci, ko da bai ci abinci ba, in dai ya kwana da ninyan azumi, Idan ya wayi gari azuminsa ta yi. An gane wannan ko? Amma wanda ya ce, to, mun jira, mun jira, har yanzu sarkin musulmi bai sanar ba, to bari mu kwanta, in Allah ya kai mu gari ya waye, in Allah ya sa ya ci ya yi ɗib, ya ce bari ya yi kyakkyawan kari, ya ce in an ga wata tazarci, in ba a gani ba na zo na yi kari. Kuma aka ga wata bai tashi ba, ya yi suhur, sai da rana ya fito ya yi miƙa, aka ce an ga wata, ya ce dama ni na yi niyya, to ba shi da azumi. An gane ko? Saboda a lokacin da ya yi niyya ba a tabbatar da ganin watan ba. Mu je tambaya ta gaba.
To sai tambaya ta gaba ya ce, malam, menene ya sa malamai suke cewa a riƙe Qur'ani da hadisi? Saboda wani ya taɓa ce mani hadisi yana magana ne akan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Sannan shi kuma Alƙur'ani umarnin Allah ne da yadda za mu bauta masa da kuma bayanin rayuwarmu. Amma akwai wani abun mamaki da na gani, wasu malamai ba su yarda da hadisi ba sai dai Alƙur'ani kawai.
To, wanda ya ce hadisi rayuwar manzon Allah ne kawai yake magana akai, ya jahilci menene al'amarin hadisi. To, muƙaddara ma kawai mu ji rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ne. To, ai rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani ne. Duk abin da yayi ko motsinsa ne alƙur'ani ne. Tunda an tambayi na Aisha radiyallahu anha dangane da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce kana kulkuhu alƙur'an. Ta ce ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance alƙur'ani ne. To kuma manzon Allah da kanshi Allah yake ba da certificate na cewa duk abin da ya faɗi wahayi ne daga Allah. Allah da nassin Alƙur'ani ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furshi akan san zuciyarsa. In huwa illa wahayyuha, in kaga ya buɗe baki yayi magana, wahayi ne Allah maɗaukakin sarki ya masa. Shi yasa wani lokacin sai a tambaye shi yayi kaman bai ji ba, shi baya ba da ansa. Yanzu ba muna ta ba da ansa ba mu kai tsaye? To shi duk tambayan da aka yi mar, in kaga ya ba da amsa, Allah ne ya ce ga abin da zaka ci. Shi yasa sai kaga yayi shiru, sai can idan wahayi ya zo sai yayi tambaya. Kai wani lokacin ma sai a yi mar tambaya, sai a yi kwana 3 bai ba da ansan tambayan ba, sai a yi sati 3 bai ba da ansan tambayan ba, saboda Allah bai ba shi ansan ba. To saboda haka wanda ya ce kuma zai riƙe Alƙur'ani zalla ba tare da hadisi ba, to ya ma bar Alƙur'anin. Saboda ba za ka taɓa fahimtar Alƙur'ani ba ba tare da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ai manzon Allah aka saukar mar da Alƙur'ani ko? Kuma shi ya cancanta yi bayanin Alƙur'ani. Yanzu matsalan ka ce ba za ka yi amfani da hadisi ba. Ai Allah Maɗaukakin sarki ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsayar da sallah, ku bayar da zakka. Yanzu dan girman Allah, wata aya ce ta ce maka ga daidai lokacin sallan azuhur, ga kuma adadin raka'an da za a yi a sallan azuhur? Wata aya ce ta ce maka ga daidai lokacin sallan la'asar, ga kuma adadin raka'o'in da za a yi a sallan la'asar? Wata aya ce ta ce maka ga daidai lokacin sallan magriba, ga kuma adadin raka'o'in da za a yi a sallan magriba? Wata aya ce ta ce maka ga daidai raka'o'in sallan isha da lokacin da asubahi? Babu wannan. Duk da na ji suna cewa ai Allah ya ce aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Da wannan suke kafa hujja. Allah ya ce aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili. To kaga duluki shamsi an samu sallan azahar, an samu la'asar. To ka gaya mana ayan da Allah ya ce duluki shamsi azahar ne da la'asar ne. Kuma ka gaya mana ayan da ya ce to tun da duluki, shin azahar da la'asar ɗin haɗa su za a yi a gwama ko raba su za a yi? Idan ka ce za a raba, to wata aya ne ta ce ga daidai lokacin sallan azahar kuma ga daidai lokacin sallan la'asar? Kaga sai ka koma hadisi. Shi yasa duk wanda kaje yana ba ruwan shi da hadisi tarkace ne, to wannan ma in ka tsaya kana sauraron shi kai ma tarkacen ne. Ka ƙyale shi, ta ina zaka fahimci addini ba tare da wannan ba?
Wa atu zakata, a ba da zakka. Ya ake ba da zakka? Baka sani ba. Wani dukiya za a bata zakka? Sun ce komai kankanta kuɗi a ba da zakka. To ya za ka bayar da zakkan? Sai shari'a ya maka bayani. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yayi mana bayani. Shi yasa yake cewa ala uti inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Yace an bani alqur'ani da kwatankwacin alqur'anin tare da shi. Shine fassaran alqur'anin gurin da mu ban fahimta ba. To saboda haka ba zai yiwu ka ce kayi aiki da alqur'ani ba tare da sanin ma'anan alqur'anin ba ta hanyar sunna ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambaya kamar an ansa ta cikin na farko, domin yana cewa mutum da yake azumi, daidai lokacin da yake sahur ya ɗaga ruwa yana sha, sai ya ji ana kiran sallah.
Sai ya ƙarasa, an ansa ta.
To sai tambaya ta gaba, ya ce malam, ya dace musulmi ya rera wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama waƙa a matsayin bege a gare shi kamar yadda wasu ke yi?
To, ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙa, bai halatta ba waƙa ba, an gane ko? Ba a yi masa waƙa, amma ana iya yi masa yabo. Allah ya sa kun gane. Ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waƙa, amma za a iya yi masa yabo, saboda a zamaninsa akwai waɗanda aka keɓe. Kuma wannan waƙan da nake magana a kai shine irin yadda aka yi modernizing ɗinsa da kiɗa da rawa da disco, wani har da piano, wani har da badujala, gangan coci. Wai a ce za a yi waƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bai halatta ba. Amma kaman waƙe da zaka zo kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yabo, ka jinjina mar ba tare da ka zage shi ba, ba tare da ka soke shi ba, shi ma sai da ilimi. Idan ka yi da jahilci, za ka iya zuwa ka jefa kanka cikin halaka. Shi yasa ko a cikin sahabbai ba kowa ba ne ma yake yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba kowa ba ne idan Larabawa suka yi zamba ake ba shi daman ya maida musu raddi, saboda kar ka je garin mayar da raddi ka soki manzon Allah dan yana cikin ƙabilar Larabawa. Dan idan ka zagi Qurayshawa, ka zage shi a ciki. Shi yasa lokacin da su Abu Jahal suka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waƙoƙinsu, suka zambace shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wane ne zai maida musu raddi, ya mayar musu shi ma ta hanyar da suka yi ta wannan waƙen? Sai Abdullahi bin Rawaha, ɗaya ne daga cikin mawaƙan na musulunci, ya ce a'a, zai yi. Manzala sala ce a'a, ba za ka iya ba. Dalili, saboda ina cikinsu, su ma Ƙuraishawa ne. Kar ka je garin zambatansu ni ma ka zambace ni, ka fada cikin masifa, ka fada cikin azaban Allah. Sai Hassanu bin Thabit ya fito ya ce ya Rasulallah, ka bani dama zan mayar musu da raddi. Ya ce kuma zan tsame ka a cikinsu kamar yadda ake tsama silin gari a silin gashi a cikin kwaɓaɓɓen gari. Zan cire kan ajiye ka a gefe, su kuma na yi musu kata-kata. Ya ce je ka, mala'ika Jibrilu zai zo ya taimake ka kuma yi da musu raddi. Shi ne yake wasu baitoci, na riƙe wasu daga ciki. Ya ce hajauta Muhammadan fa'ajabtu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minhu alfida'u, atahajuhu wa lasta lahu bi kuf'in, fa sharrukuma li khairikuma alfida'u. Yake ce hajauta Muhammadan, ka zambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace fa ajabtu anhu, ya ce ni ne zan amsa masa, ai shi yafi ƙarfin ya tsaya yana makaranti. Yace wa inda Allahi fi zakal jaza'u, na san ina da sakamako a gurin Allah akan haka, don addinin Allah zan kare, don masoyin Allah zan kare. Yace fa inna abi wa walidahu wa irdi, ya ce da mahaifina Da kaka na mahaifin mahaifina, wa irdi, da mutuncina, li irdi Muhammadin minhul fida'u, na ba da su fansa domin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a tahajuhu, yanzu za ka zambace shi, wa lasta lahu bi kuf'in, alhalin ba tsaranka ba ne, ba sa'anka ba ne. Ya ce fa sharrukuma li khairikuma alfida'u, ya ce mafi sharrin ku su zamto fansa ga mafi alkhairin ku. Alaramma iman addu'a. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah. Kafin Allah mai ci gaba da addu'a, akwai tambayoyi da aka rubuto da yawa musamman Da koyar sai su haƙuri, sai gobe insha Allah za a amsa.
Sai gobe. Na gaji.
Sannan irin wannan darasi ana gabatar da shi a can masallacin Juma'a ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 na yamma kowane rana. Muna fata Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin.
Ya kara masa nasara shi da aran Malam ya ce a shigar da masu yada karatuttuka.
Da suke ta yi su. Kullum suna samun addu'o'i.
Alkhairi domin gaskiya suna
Eh, a sa awa na ce a sa 'yan midiya suna samun addu'o'i ko ta ko ina, saboda karatun nan yadda ba ku zato duka ana yaɗa shi duk duniya. Yanzu aka wasu maganan da ake, duk abin da muke yanzu ana nan ana kallo.